Jama'a barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Darasinmu na yau a cikin karin magana za mu ɗauki na bakwai. Wannan karin magana kuwa shi ne, a inda wani ya yi rawa aka ba shi kuɗi, wani idan ya yi bugu zai ci. Wannan karin maganar na nuni ne ga cewa mutum ya fahimci wurin da ya kamata ya aikata wani abu da kuma irin abin da ya kamata ya aikata a daidai lokacin da ya fi kamata ya aikata. Matuƙar aka ce mutum bai iya fahimtar waɗannan abubuwa ba, to a kwan a tashi zai iya jefa kanshi cikin mummunan yanayi, zai iya faɗawa cikin halaka ba tare da ya san lokaci ko kuma yadda aka yi hakan ba. Dalili kaɗai shi ne ya ƙi ya fahimci irin abin da ya kamata ya aikata da wurin da ya kamata ya aikata da kuma daidai lokacin da ya kamata ya aikata. Misali, mutum ne ya ga cewa abokinsa yana gudanar da wata sana'a da ta samu karɓuwa ga jama'a, to shi kuma yana da jarinsa, sai ya ƙwallafa ransa cewa shi ma dole zai je gudanar da irin wannan sana'ar a wurin da wancan yake gudanar da sana'ar nan da kuma lokacin da wancan yake gudanar da sana'ar. Alhalin wancan ya riga ya samu karɓuwa, kuma wancan ɗin ya fi shi iya mu'amala da mutane, wancan ya fi shi iya sanin harkokin shige da fice na irin wannan sana'ar. Don haka shi ba shi da irin ƙwarewar da wancan yake da ita a game da wannan sana'ar. Haka kawai don ya hangi ga irin garaɓasar da wancan yake samu ba tare da iya sanin wahalhalun da yake sha a cikin wannan sana'ar ba, kawai sai ya faɗa. Daga bisani sai a wayi gari ya faɗi warwas, ba uwar kuɗi ba riba. Kenan a inda wani ya yi rawa ya samu kuɗi, a nan idan wani ya yi bugu zai ci. Mutum yana sana'ar tuƙin mota, ta nan yake samun rufin asirinsa, kai kuma haka kawai ba ka san wahalhalu da ɗawainiyar da ke cikin wannan sana'a ta tuƙin mota ba, sai kawai ka faɗa ka ce kai dole sai ka yi wannan sana'a ta tuƙin mota a yayin da kake da buri na samun irin abin da wancan shi ma yake samu. To daga ƙarshe sai ka kwan ciki, ƙila ka yi ta fita kana bin hanyar da ba ita ya kamata ka bi ba, ba ka san lokacin da za ka bi wuri kaza domin ka ɗibi fasinjan wuri kaza ba. Shi kuma wancan ya riga ya ginu a sana'ar, ya san yana da abokan hulɗarsa na kasuwanci, wato customers, ta yadda wannan zai ce ka zo ka kai min kaya wuri kaza da lokaci kaza a matsayin naira 5,000, kai kuma ba ka da waɗannan. Daga ƙarshe mota ta lalace ba ka da kuɗin gyara, ko kuma mai ya ƙare ba ka da kuɗin siyan mai, daga ƙarshe ka ɗauki motarka ka siyar a wulaƙance. Kun ga a nan ka ci bugun da ba sakamakon rashin zurfafa tunaninka. Don haka wannan karin magana na a inda wani ya yi rawa ya samu kuɗi, wani idan ya yi bugu zai ci.